Ke cewa, malam, maƙocina ne ya gina hotel sai ya gayyace ni buɗewa, shin zan iya halatta?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan mai tambayan ina ji da ni yake. Wataƙila an gani wajen buɗe hotel, shine ake son a ji me zan faɗa. So makwacci na gina hotel kuma ya gayyace ni buɗewa kuma na je. Kuma gina hotel ba haramun ba ne. Kafin wannan lokacin an sha min fatawa akan gina hotel. Ina cewa hotel yana daga cikin lalura ma a same su a gari. Domin duk garin da bai da hotel, in dai babban gari ne, to ba zai taɓa daɗin sha'ani ba. Saboda ba za ka je ka kwana akan hanya ko ka je ka kwana a wani fili inda baka da aminci ba. Dole za ka nemi masauki. Ake yi a hotel. Idan ka gina hotel, ka kiyaye duk wani abun da ya saba wa addini ko ya saba wa kyakkyawar al'ada. Ba shan giya, babu maganan kawo mata da abubuwa na barna. Saboda haka idan aka kiyaye dokokin Allah a hotel, abu ne mai kyau kuma an sama mutane sauƙi ne. Ina ganin waɗanda suke ganin kaman hotel bai da muhimmanci ba sa yawon duniya. Ko a cikin Najeriya ma ba sa yawo, ballantana yawon duniya. Amma ko a cikin Najeriya kake yawo, kai ka san muhimmancin hotel. Kai ko Makka ka je, a ina kake sauka? In ka je umra ko aikin hajji, a hotel kake sauka. To inda ba hotel din, a ina zaka kwana? A ina zaka aje jakarka? A ina zaka yi wanka? Saboda haka kuskure ne mutum ya ce wai gina hotel haramun ne. Gina hotel abu ne mai kyau. Kuma idan an gayyace ni buɗewa zan je, matuƙar ba za a yi wani abu na haramun a wajen ba. Kuma na yadda da hotel ɗin. Saboda haka hotel ɗin da na je buɗewa, tun kafin na san waye mai hotel ɗin, kamar yadda na yi bayani a wurin, mun akwai malamanmu da ake sauka a hotel ɗin, na san hotel ɗin, na san tsaftansa, ni ma ina sauke baƙi na a wajen. Har Allah ya sa na zama maƙwabcinsa, kuma ya ƙara faɗaɗa shi, sannan ya gayyace ni kuma in je bikin buɗewa domin ne wasu ‘yan kalmomi na murna da nasihu, kuma na yi. So wannan ba matsala ba ne. Yawa, hotel ya halatta a yi hotel, kuma duk garin da inda ma za a ce duk garin nan babu hotel, to da ya zama dole ma wasu su yi hotel, saboda baka da inda za ka sauke wani in ba a hotel ba. Amma kamar yadda na faɗa, hotel masu tsafta muke buƙata, waɗanda suke yin abubuwan da suke bari ake abubuwan da ba su kamata a hotel ɗinsu ba, to su ji tsoron Allah su hana. A matsayinka na musulmi, ka yi hotel ɗin da kowane mutum mai mutunci zai iya zuwa ya sauka a wannan wajen. Kowane mai mutunci zai kawo baƙonsa a wajen ba tare da ya zama wata matsala ba. So in kana ɗaukan gina hotel ko kuma zuwa a kwana a hotel cewa haramun ne, to ina ganin jahilci ya maka yawa da kuma rashin wayewa. Ko kuma zuwa a buɗe hotel ka ɗauke shi wani abu ne. To in dai buɗe hotel halal ne, to me zai hana kuma a je walima buɗe hotel? Ai ba hotel ne kazamin hotel ba. In kazami ne ba za ka ya ce ni ba ma. Idan za a zo a yi wani wasu abubuwa da suka saba wa shari'a wajen, ko gayyata na ba za a yi ba.